Rikicin ya ɓarke ne tsakanin Fulani makiyaya da manoman ƙauyen Kwakwar Kanyu a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Arewa a jihar Kebbi. Nan ne garin Kwakware a cikin ƙaramar hukumar mulki ta Arewa a nan jihar Kebbi, inda rikicin ya tilastawa mutane ƙauracewa gidajensu. Manoman ƙauyen sun ce rikicin ya ɓarke ne akan cinye musu amfanin gona da Fulani makiyaya ke yi, kuma noma shine abin da suka dogara da shi. Sun ce da yawansu sun rasa komai sanadiyar ɓarnar da makiyayan ke musu. Sai dai sun buƙaci kai ƙarshen irin wannan rikici tsakaninsu da makiyayan na ƙaramar hukumar mulki ta Arewa.
To lalle muna kira gare ta da ta kawo mana agaji na gaggawa, saboda muna cikin ɗarɗar yanzu, muna tsoron suna nan suna jiran za su komo kuma su tunkare mu su yi mana wani abun da bai kamata ba.
Eh to ai mu har kullum kiran mu shine muna son gwamnati ta taimaka mana, saboda kaga ai in babu tsaro to kuma babu zama. Ba baka ba kuma an zo an anshi abin da gari kaga ba ba.
Shugabannin ƙauyen sun bayyana cewa an yi ta zaman sulhu tsakaninsu da makiyayan da kuma masarautar yankin, inda lokuta da dama ake cimma maslaha, amma makiyayan su karya yarjejeniyar. Sun kuma yi kira ga gwamnati da ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki domin cimma ƙarshen irin wannan rikicin.
Suna ta mana ɓanna, suna ta mana ɓanna kullum sahi. Muna ta roƙonsu kullum, mu kai musu ƙorafin don Allah su haki yaransu, su haki yaransu. Kullum sahi sai mu tara shanayensu mu kai. Inda sun an kai kwana 2 sai su koma.
To mu buƙatar mu guda ta a taimake mu da jami'an tsaro.
Saboda Allah da Annabi, don Allah gwamnati ta tausaye mu, ta taimaka mana ga wagga lalura.
A nashi ɓangare, hakimin Kwakware Kanyu Malam Muhammadu Gado Jan Dutse ya ce suna da kyakkyawar hulɗa da fahimtar juna tsakaninsu da makiyayan yankin, inda ya nuna matuƙar takaici da yadda lamarin ya kasance, inda ya yi kira ga gwamnati da ta kai jami'an tsaro a yankin domin gujewa sake ɓarkewar rikicin.
Nan mun taɓa zuwa mu nemi taimako gare su wannan su Fulanin dangance da ɓarnar da aka yi mana ta kiwon dare. Ba shiga ɗaya ba, biyu ba, ba uku ba.
Ya kuma yi kira ga Fulani da su daina shiga gonaki da ke da abinci, wanda a cewarsa zai taimaka ainihin wajen dakatar da rikici tsakaninsu. Haka kuma hakimin ya janyo hankulan manoma da su daina ɗaukar doka a hannunsu. Da yake rikicin ya lafa kuma mutanen ƙauyen na gudanar da harkokinsu, sai dai akwai tsoron kawo musu ramuwar gayya. Duk ƙoƙarin da na yi domin ji ta bakin Fulani makiyaya ya citura, domin na neme su na rasa, kuma mashekarin nasu an ƙona shi. Haka abin yake a ɓangaren 'yan sanda, domin mai magana da yawun 'yan sandan DSP Nafi'u Abubakar bai ɗauki wayata ba, kuma bai mai da saƙon kota kwana da na aika masa ba. Ƙarshen rahoton kenan. Hayatu Bala Nasara, Third Eye Africa, daga birnin Kebbi.